Suka wai kamar mu kamar yan sara suka muke, yanda kawai su da zo sare ka, amma kai ba za ka neme su ka same su ba. Ka san inda muke, ƙarya kake yi, ba za ka iya zuwa ba ne. Wallahi tallahi, ko kuɗi aka baka kace ka zo ka tattauna da mu, ƙarya kake yi. Na rantsi da zatin Allah akan waɗannan matsalolin ko na giya ne, wallahi bai sai zo ce wai zai tattauna da mu, wallahi bai isa ba, wallahi wallahi al'azim bai isa ba, ko na giya ne. Sai dai kuma kare da yanda ya zo ya to wannan kuma daman ya saba. A na giya da makareci ne mai lasin, mai lasin. Amma in ka cire kare da yi, to akan abubuwan da muke tafiya mu fa akan yaƙini muke tafiya. Wallahi ba za ku iya komai mai mada'awan nan ba, ba abin da za ku iya mada'awan nan. Ina gaya mu gaskiya, wallahi ba abin da za ku iya mada'awan nan. Ko ba ma neman koman wani taimakon Allah nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ita kadai muka riƙe kuma ita kadai za mu tafi har gaban Allah. Ba ma buƙatar intervention na wani. Ba gashi ba, da ga masu kuɗin da su ɗebi hatta 'yan bidi'an, hatta ko 'yan ƙungiyan su kai ku Saudiya. 'Yan ƙungiya nawa suka kai Saudiya? Masallatai nawa suka gina muku a garin Bauchi? Dan Dutsen Tanshi mutum nawa suka taɓa kaiwa Saudiya? Masallaci nawa suka gina ma 'yan Dutsen Tanshi? Kai hatta layya, hatta layya wannan gwamnatin me ta ɗauka? Ta ɗauki kaza ta bar ta ba masallacin? Ba mai sallah lafiya ba? Ba mu buƙatan komai na ɗan siyasa. Kuma yadda kake kallon majalisin, wallahi da wannan yaƙinin muke, kuma da wannan yaƙinin za mu ci gaba da roƙon Allah, duk sai ya ruguza ku. Allah sai ya ruguza ku. Da ita gwamnatin da kuke ganin cewa ita ne za ta ɗore muku gindin, wallahi al'azim da ku ɗin addu'a za mu muku. Wallahi duk sai ku ruguje. Wannan da awan tafi ƙarfin ku. Allah tafi ƙarfin ku. Ba mu buƙatan komai ku. Allahumma ba za ka yi kwandami 'yan siyasa ga baki, saboda mun sa akwai 'yan siyasan da sun kasance tare da malaminmu tun yana da lafiya har lokacin da bashi lafiya, har lokacin da ya wafati. Wannan 'yan siyasa za mu musu addu'an alkhairi, za mu roki Allah ta'ala ya ba su abin da za su taimaka ma al'umma da shi. Nan ma su ma in har alkhairi a gare su, in kuma Allah ya san cewa lallai da su yi domin sa ne, in ko da su yi don kansu ne, su ma da mu roki Allah ya hana su. Ba mu buƙatan koman su, wallahi ba mu buƙatan koman su. Ku je hajji so 100,000, in dai za ku je, mu ku bar mu da aƙidar mu ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu kuma yi abu dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Wallahi mu ya ishe mu, Allah ya ishe mu. Akwai sahabban da wallahi ba su taɓa zuwa aikin haji ba har suka koma ga Allah. Kaga dai sahabbai ne, amma ba su je aikin haji ba. Annabin karan kansa ɗaya je aikin haji. Annabi muka cewa ba yawan zuwa shine abun alfahari ba. Da a wannan tafi ƙarfin ku, amma wannan yaro maras kunya waye Abdallah As-Salafi, da mu gamu, da mu gamu. Na yi jiya na kira ka, na kira ka, ka zo ka sake sawa kamar rashin kunya, wanda kai na san na girme ka. Kafin ka fara karatu na daga ka fara karatu. Wai amma wai ban san program kake ba ne ta kiran ka. Ah, to in ban da jahili kai fa kace da ka yi program, ka sa number waya ka ce kira ka, kuma in kira ka zo kana surutu, in ban da mahaukaci. Yanzu kai ba mahaukaci ba ne, ba program kake na kira ka ba jiya? Kuma da kake program ba kai kace ka sa number a kira ka ba? Na kira kuma ka zo kana cewa wai ni ba yaro ba ne. A dama ni ba yaro ba ne, kai ka san na girme ka wallahi. Wallahi na girme ka, na fi ka hankali, na fi ka sanin ya kamata. Saboda kai baka san ya kamata ba, domin ni in malamin ka ya faɗi ya rasu, duk yanda muke gaba da shi, na kuma wuce chapter sa kenan, saboda ban san me Allah zai masa ba. Yawa. Amma mu a ce malamin ya rasu, malamin da ya zo ɗaura ka kan kujera dan baka da kunya, wannan yaro ya zo ɗaura ka kan kujera, kai da bakin ka fa ka hau kujera ka ce baka kai, shekarun ka bai kai ba, da bakin ka faɗa, saboda kai ka san kujeran. Wallahi shekarun kan bai kai ba, karatun kan bai kai ba, wayewan kan bai kai ba, zarran ka bata kai ba wallahi. Wallahi baka ka cancanci ka kujeran ba. Adalci irin na wannan bawan Allah kawai ya ɗaura ka kan kujera. Kuma duk sauran malaman ka sun taɓa ba kai ba, duk sauran waɗannan 'yan hayaniyan sun taɓa hawa kan kujerun malaman su in ban da kujeran dakta. Amma za mu gamu. Na giya ɗaya buɗe mu ƙofan.
Akwai wanda ni har na kira su, wallahi har na kira wani bawan Allah zai same ni ya mun waya ya ce mun da Allah irin abin da ke faruwa tsakaninmu da na giya ɗe, da Allah ya za a kawo ƙarshe ba. Na ce masa wallahi ni karan kaina ba na son abu. Na ce masa wallahi ba na so, amma na giya ɗaya ya riƙe wuta sai ƙarya yake yi. Na ce ka kalli makarantar nan, yana cikin makarantar lokacin, na ce kalli makarantar nan a ce wai an bar iyalan dakta, wai an ya taimaka musu ake. Yace wallahi wannan abu gaskiya shi ma ya san ba haka ba ne. Nan a gabansa na kira ɗaya daga cikin abokanmu, aran Malam Mustapha, zan kama sunansa. Nan take na kira shi, saboda a lokacin ya zo ya mun complain ne akan aran Malam Mustapha. Na kira Malam Mustapha a lokacin a gabansa, na ce da Allah ɗan rage, na ce a ɗan rage tukunna mu gani. Arama ya ce insha Allahu. Ban so masa magana saboda ni tun da yake program sa ni ban taɓa kiran arama Malam Mustapha na masa magana ba, saboda ina da gudun abu guda biyu. Ko da ina da wani minna akan mutum, ina jin tsoron kada ya ga kaman cewa na tarsasa shi wani abu. Ƙarshe wata rana ya zo ya mun butulci, ni kuma zan ji haushi. Shi yasa ban taɓa kiran arama Malam Mustapha, amma dai a wannan karo saboda shi ya fahimci zukatanmu wankakkiya ce, mu ma ba ma son irin wannan abun, a gabansa na kira Malam Mustapha, amma ban taɓa kiran Malam Mustapha ba. Kuma a gabansa cikin ikon Allah ya amsa ya ce insha Allahu. Amma kaga abin da suka yi haka na giya ɗaya buɗe, wallahi maƙaryaci za mu zuba da kai, wallahi na giya ɗaya wallahi za mu zuba, maƙaryaci mahasadi mai mummunar baƙar zuciya da kai da ɗalibanka. Ɗalibanka dama hayaniya ne, sun nuna mana sun faɗi a yanzu. Yanzu ko binta kansu mu ba za mu yi ba, saboda ba sun nuna mana ba za su iya ba wallahi. Sai kun je kun nemo a waje, kuma na waje ma ku je ku nemo su ruɓaɓɓu ruɓaɓɓu. Matsala ɗaya kwana uku ka zo ga gagar kare ta ka ce ka faɗi, kuma wai ka zo har ka zo ka bugi ƙirji saboda tsabaragen rashin kunya a wajen yaron nan, ɗan ƙaramin yaro. Dakta yau shekara 30 da kusan biyu yana da awa, an cire 35 cikin shekarun ka, nawa nawa ya rage? Amma kai na da ka zo ka ce wai wai me ya sani, ko kunya ba ka ji. Makarecin banza, makarecin wafi. Zan tsaya a nan gurin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙuri na cin mutunci da wannan yaro ya mu malaminmu. Ba cewa muke in malaminmu kaga abun martani ka masa martani ba, kada ka masa martani ba, ka masa martani, shi ma yana yi wasu, ka masa martani. Amma dai a ce bayan ya rasu kuma wai ka shigo Bauchi wai don tsaba rage rashin kunya ka zo ka ce za ka yi wannan maganganun, a wannan mun san iskanci ne ka zo yi, za mu maganin ka. Amma duk wanda zai masa martani, ai an samu suka ta masa martani, wani ma ya taɓa ta lokacinsa ya ta masa martani, silsila ya ta yi, ya ta masa martani, ya manta da malamansu na izala, wasu daga cikinsu wanda ba su girmama annabi ba, ba su girmama fahimtar magabata na a ƙaurace mai yan bid'a ba, suka je suka yi ta hoto da suna runguman su, ya ƙyale su bai ce musu komai ba, amma ya zo ya dara akan dakta, mutumin da yake karantar da tauhidi, har ma ya zo cewa ya ce shi annabi, wai kalmar sa ma na kafirci. To duk kuna nan taron wannan makiyan, mun san ku. Amma insha Allahu, insha Allahu, wallahi alazim za mu zuba da ku, insha Allahu, wallahi insha Allah za mu zuba da ku. Waɗannan yaran kan sun kasa dai, ku je ku sake wani lodi kuma. Waɗannan yaran kan sun kasa, dukkan su yara ne, mahaukata ne, wawaye. Insha Allah ta'ala sai mun haɗu a ranakun da za mu yi muhadara a nan Dutsen Tanshi Majalis, ranakun Litinin, ranar Juma'a, Asabar, Lahadi. Abubuwan da aka gabatar na ibada Allah ta'ala ya karɓa mana, wanda suka yi aikin haji musulmai Allah ta'ala ya karɓa musu, ya sa su dawo kamar yadda a ranar iyayen suka haife su. Waɗanda kuma suke ƙoƙarin su ga cewa lallai sun dafa ma addinin musulunci ta hanyar ƙarfafawa irin wanda suke tare da malamai, ba wani bambanci, babu nuna bambanci, su fifita wata ƙungiya su bar wasu wanda dan ba sa ƙungiya. Waɗannan muna roƙo Allah, Allah ya dafa musu. Wanda suke nuna son kai da zuciya da son zuciya, bayan ko mu muna da hakki a gwamnatin, muna da hakki, muna roƙo Allah ya ƙwace daga hannunsu, Allah ta'ala ya ƙwace daga hannunsu, Allah ta'ala ya ƙwace daga hannunsu. Ubangiji Allah ya ba mu waɗanda za su yi adalci ma kowa da kowa, hatta Kirista.
Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa mai tare a cikin lada, wanda muka kuskure, Allah ta'ala mana gafara. Subhanakallahumma bihamdika.